Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma mita 19 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kowane lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar Amurka da Iran sun ci gaba da kai wa juna hare-hare, lamarin da ke haifar da fargabar sake rincaɓewar yaƙin gadan-gadan. Akalla mutane 28 ne suka mutu a cikin wata gobara da ta tashi a wata masana'antar takalmi a ƙasar China. Wata babbar kotun birnin tarayyar Najeriya Abuja ta bayar da umarnin soma tsare tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya CCT Ɗanladi Umar a gidan yarin Kuje. Gwamnatin jihar Borno ta yi ƙarin bayani game da harin da 'yan ƙungiyar ISPO suka kai a garin Logomani na ƙaramar hukumar Ingala da ya sanadin kashe soja ɗaya da kuma ƙona ofishin 'yan sanda.
Sari Kanoke ne, taɓaka gudu haka suka yi, wai ba wai sun kawo ne da niyan tada rundunar sojojin ko rundunar 'yan sandan ba, kawai dai ka zo ka yi barna ka gudu, abinda suka yi.
To za a ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan Rabi'atu Kabir Runka ta karanto mana cikakkun labaran duniya.
Yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da kaiwa juna hare-hare, rahotanni sun ce an ji ƙarar fashewar abubuwa a kusa da babbar tashar makamashin nukiliyar Iran, yayin da Jordan ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami takwas da Iran ta harba. Kamfanin dillancin labaran Iran ya ce an kuma ji ƙarar fashewar abubuwa a birnin Bandar Abbas da ke gabar teku, sa'o'i kaɗan bayan da sojojin Amurka suka sanar da kammala sabon jerin hare-haren su. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta bayyana hare-haren Amurka kan kayayyakin more rayuwa na fararen hula a matsayin laifin yaƙi. Ita ma Iran ta ce ta kai hari kan kadarorin Amurka da ke Kuwait, Bahrain da kuma Qatar.
What is interesting is that neither side at the moment have said that they are
Wakiliyar BBC ta ce abin sha'awa shine dukkan ɓangarorin ba wanda ya ce zai janye daga tattaunawar da suke da juna, saboda ko jiya Trump ya ce masu shiga tsakani na iya ci gaba da tattaunawa duk da yana ganin suna bata lokacin su ne kawai. Akalla mutane 28 ne suka rasu sakamakon wata wuta da ta tashi a wani kamfanin takalmi a China. Wani bidiyo da aka wallafa ya nuna yadda ma'aikatan kashe gobara ke ƙoƙarin kashe wutar da take ci a wani gini da ke kudu maso wato kudu maso gabashin birnin Jinyan, inda aka riƙa ganin wasu daga cikin mutane makala a bisa kwanan ginin. Rahotannin farko-farko sun nuna cewa wutar ta tashi ne sakamakon amfani da wani sinadarin hada takalmi da ke da hadarin kamawa da wuta. Gwamnan yankin Lipetsk na Rasha ya yi kira ga kamfanin man ƙasar da su wato kamfanonin man ƙasar da su gabatar da bayanan gaskiya kan yadda suke jigilar mai. Hakan na zuwa ne bayan da 'yan ƙasar ke ci gaba da fuskantar ƙarancin mai sakamakon hare-haren Ukraine kan matatun man Rashar. Wani bidiyo da ya wallafa ya nuna yadda motoci ke dogon layi a gidajen man da ba wato da babu fetur. Ya kuma buƙaci kamfanonin da su riƙa sanarwa kan lokaci idan ba za su iya samar da man ba, ba sai bayan mutane sun kwana a kan layi ba. To labaran duniya na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An tasa ƙeyar wani fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta ɗan Ghana zuwa Amurka domin fuskantar shari'a bisa zarginsa da aikata laifin zamba ta hanyar soyayya ga dattawan mata 'yan Amurka. Sai dai Frederick Kumi, wanda aka fi sani da Abu Trica, ya musanta zarge-zargen. Masu shigar da kara sun ce Abu Trica na amfani da fasahar AI wajen kirkirar shafukan sada zumunta na bogi da shafukan kulla soyayya na bogi, inda ya damfari waɗanda lamarin ya shafa sama da dala miliyan 8. Bisa Kumi na wallafa motoci da gidajen alfarma a shafinsa na Instagram, lamarin da ya fara sanya kokwanto akan inda yake samun kuɗaɗe. Idan dai kotu ta same shi da laifi, zai iya fuskantar hukuncin ɗaurin shekara 20 gidan yari. Gawar tsohon jagoran Iran marigayi Ayatollahi Ali Khamenei ta isa hubbaran Imam Reza da ke birnin Mashhad, inda za a binne shi bayan kammala zana'idarsa. An haifi Khamenei a Mashhad kuma akwai ɗaya daga cikin wuraren ibada mafi tsarki ga mabiya Shi'a. An samu jinkiri a shirye-shiryen binne jagoran sakamakon hare-haren da Amurka ta kai waɗanda suka katsa layin dogo da ke haɗa Tehran da Mashhad a daren jiya.
Iran may have hoped that the interim deal signed last month with the
Wakiliyar BBC ta ce Iran ta yi fatan yarjejeniyar da suka cimma da Amurka a watan da ya gabata za ta hana yaƙin shafar zana'idar jagoran addinin nasu. An dai kashe Ali Khamenei ne a farkon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Rabi'atu Kabir Runka kenan da cikakkun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Hukumomin ƙasar Ghana sun tasa ƙiyar wani fitacce a shafukan sada zumunta mai suna Frederick Kumi, wanda aka fi sani da Abu Trica, zuwa Amurka domin fuskantar shari'a kan zargin shirya wani shirin damfara ta hanyar soyayya da ya janyo asarar sama da dala miliyan 8 ga wasu tsofaffin mata 'yan ƙasar Amurka. Sai dai ɗan ƙasar Ghana ɗin ya musanta waɗannan zarge-zarge. Ga rahoton Badriyya Tijjani Kalarawi.
A yau Alhamis ne dai aka tasa ƙera fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntar zuwa Amurka a jirgin Delta Airlines. Lauyan da ke kare shi, Oliver Barker-Vormawor, ya shaida BBC sun yi ƙoƙarin hana ta sakiyar shi zuwa Amurkan a zaman kotun da aka yi har sai an cika sharuɗan hakan. To amma daga bisani ya ji tuni aka tafi da Mr. Kumi. A cewarsa an yi wa zaman kotun hawan kawara, sannan kuma ko gwamnati za ta iya ɗaukar mataki irin haka gabanin kotu ta yanke hukunci. Sai dai babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'ar Ghana, Dr. Dominic Ayine, ya faɗa wa BBC cewa tuntuni kotun a birnin Accra ta ba da damar ta sakiyar Frederick Kumi zuwa Amurkar. Ya kuma ce babu wata sabuwar takardar kotu da aka gabatar. Sannan kuma a makon da ya wuce kotu ta yi watsi da buƙatar da lauyan wanda ake kara ya shigar. A watan Disambar bara, hukumomi a Amurka suka shigar da ƙarar Kumi kan zargin damfara ta intanet da halasta kuɗin haram, laifin da idan aka same shi da aikatawa zai iya shafe shekaru 20 a gidan kaso. Samaman haɗin gwiwa dai tsakanin gwamnatin Ghana da Amurka ne ta kai ga kama matashi Frederick Homo mai shekara 28 wanda ya fito daga Swedru a kudancin ƙasar Ghana. Ana kuma zargin Kumi da ake kira da sunan Abu Trica ko kuma Emmanuel Kohabag Obeng da wani matashi mai suna Daniel Yusuf da amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basi'ar AI domin samar da shafukan sada zumunta na bogi inda suke yaudarar mutane, musamman mata, da sunan soyayya, daga bisani su damfare su makudan kuɗaɗe. Kumi ya fara jan hankalin mutane a shafukan sada zumunta inda yake rayuwar facaka da kuɗi, alhalin ba a san ainihin sana'ar da yake yi ba. A baya-bayan nan da hukumomi a Amurka sun matsa ƙaimi wajen gano gungun masu damfara ta intanet da sunan soyayya da ke ayyukansu a ƙasar da wasu ƙasashen Afirka. Yawanci kuma yaudarar ta fi shafar tsofaffin Amurkawa.
Rahoton da Badriyya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana kenan. To har yanzu akan batun shari'ar, wata babbar kotu a birnin tarayyar Najeriya Abuja ta bayar da umarnin soma tsare tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata, wato Ɗanladi Umar, a gidan yarin Kuje da ke Abuja ɗin. Ana dai tuhumar sani da karkata kuɗaɗe da karɓar toshiyar baki a lokuta daban-daban da adadinsu ya zarta naira miliyan 15. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Alƙalin kotun mai shari'a Peter Keke Mekene ya bayar da umarnin tsare shi bayan hukumar EFCC ta gurfanar da shi a gabanta akan tuhume-tuhume har guda huɗu masu alaƙar zargin da ake masa da amfani da mukaminsa wajen almundahanar kuɗi da ta kai naira miliyan 15 da rara. An dai zarge shi ne da amfani da asusun bankin matarsa a shekarar 2021 wajen karɓar kuɗi har naira miliyan 5 daga wani kamfanin da aka ba aikin fentin hedikwatar kotun ta da'ar ma'aikata da ke Abuja. Haka kuma an zarge shi da cewa a ranar 25 ga watan Janairun shekarar 2024 ya sake amfani da asusun bankin matarsa wajen karɓar naira miliyan 6 daga wani kamfani da ya gudanar da aikin sauya tsarin aikace-aikacen kotun zuwa na zamani. Akan haka na tuntuɓi hukumar da ke yaƙi da cin hanci da almundahanar dukiya al'umma ta EFCC, inda wata majiya mai ƙarfi ta tabbatar min da aukuwar hakan. To sai da wanda ake tuhumar Ɗanladi Umar ya musanta dukan waɗannan zarge-zargen da ake yi masa. A ƙarshe dai mai shari'a Peter Keke Mike ya daga shari'ar zuwa ranar 15 ga wannan wata na Yuli domin sauraron buƙatar neman beli. Ɗanladi Umar ya fice ne a yayin da yake shugabantar kotun ta da'ar ma'aikata, musamman lokacin da yake jagorantar shari'ar tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Bukola Saraki. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To gwamnatin jihar Borno da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya ta yi ƙarin bayani game da harin da 'yan ƙungiyar ISWAP suka kai a garin Logomani Na ƙaramar hukumar mulki ta Ingala. Aƙalla soja ɗaya ne ya rasa ransa yayin da aka ƙona ofishin 'yan sanda da wani gidan asibiti da kuma azuzuwan.